Zan ce wani abu, minti 25 zan ce wani abu, sannan shi malami wanda yake ta hannun hagu ta gefe na, shi ma zai ce wani abu. To yan uwa, idan muka ji aka ce matsayin mata a cikin musulunci, sai mu duba asalin ita ya mace, wato an samo ta ne daga wato ainihin jiki na wato ainihin namiji ɗan adam. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari a cikin Suratul Baqara, yadda a lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa." Dai irin wannan kissoshin da ya zo, wanda ya zo a cikin Suratul A'raf, ya kawo zance na wato ainihin a ɗan adam. To sai ina ganin topic ɗin zai tafi kaman zai tafi shoulder, wato ainihin kafaɗa da kafaɗa, zai taɓa ainihin namiji, zai taɓa mace. Domin me yasa? Sannan kuma shi topic ɗin ha yanzu karan kansa zai tafi da me? Da tarbiyya a ciki. Domin me yasa? Daga ciki aka ce al'ummu madrasatul aulad, ita wato ainihin uwa makarantan 'ya'ya ne. Shi yasa aka ga a duk lokacin da ainihin mata suka shiryu, to shikenan al'umma ta shiryu. Shi yasa kaga Allahu subhanahu wa ta'ala ya fifita su a lokacin da su jahiliya suka kaskanta ainihin su mata. A lokacin jahiliya mata ba su da ainihin saman, wato bi ma'ana ba su da daraja. Sai Allahu subhanahu wa ta'ala ya zo ya ba su daraja a cikin ayoyi daban-daban, inda ya ba su daraja a matsayin uwa a cikin Ƙur'ani yawancinsa ya kawo daraja, wanda har aka kawo Suratun Nisa gaba ɗaya, aka ce wato sura na mata, amma mufrad ɗinsa sai a ce imra'atun ko? To don ba za ka kawo ainihin mufrad na imra'atun ka sashi a jam'i ba. Shi jam'i na ainihin imra'atun shine annisa'u, to sai aka sa ainihin nisa. To saboda haka su matan ɗin, don darajar da Allahu subhanahu wa ta'ala ya ba su, sai ya kawo wato ainihin sura musamman a kansu, aka buɗe da sunan ainihin mata. To saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana." Kaga daga farko kenan inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka darajar ƴa mace, da ya ce, "Wa qada rabbuka alla ta'budu," shi Ubangiji ya hukunta cewa alla ta'budu, kada ku bauta wa kowa, wato ana maganan gaban nan tauhidi ne gaba ɗayansa. Alla ta'budu illa iyyahu, shi Allah shi kadai, wa bil walidaini ihsana. To kaga a nan da kyautata wa iyaye kenan. To kaga a sai a nan wato sasu a matsayin ainihin iyaye ya fifita ainihin mata a wannan ƙarƙashin. Shi yasa idan ka duba wani aya kuma ya ce, "Wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana." Kaga shi ma a cikin wani ainihin aya, shi ma da kyautata wato ainihi wa bil walidaini ihsana, kyautata wato ainihin mata. Duka wannan ayoyi yana nuna ainihin darajan ita ya mace ne. To idan muka duba wannan, akwai a cikin Suratul Ahqaf inda yake kawowa, "Wasainal insana biwalidai ihsana." Kaga ainihin Allah subhanahu wa ta'ala yana wasiya ga shi mutum dan adam da kuma ya kyautata wa ainihin iyaye, shine aka ce wa bil walidaini ihsana. To kaga Qur'ani ha yanzu yana nuna cewa a kyautata wa ainihin mata. Idan muka duba shi kyautata wannan ba wai wani abu ba, nuna ainihin matsayin ya mace da darajanta. Domin me yasa? Su lokacin jahiliya ita mace gadonta ake yi. Yanzu ya ce ainihin uba yana da ɗa, sannan ya bar mace, ya bar mata, shi ainihin yaro in ya zo gado zai gadi ita ya mace gaba ɗaya. To amma ka da Kur'ani ya zo sai ya ringa ainihin ba su ainihin daraja, kama daga ainihin menene, kama daga yadda yake nuna ainihin darajar mace ta gefen wato ainihin uwa. To idan muka duba ainihin luga na Larabci, idan aka ce al'imratu, da mun ce ainihin wato ainihin mace. Idan aka ce mace, wato tana da ainihin nisfun rajul ne. Idan muka duba nisfun rajul, kaga ita Kur'ani da ta zo da hadisai Sai ya ba wa ainihin mata rabin darajar ɗa namiji. Sai mu duba ayan da yake cikin Suratun Nisa, ya ce: "Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa bima faddala Allahu bihi ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim." Kaga ai a nan ai ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, ai shi Allah subhanahu wataala ya ce su maza su sayayyu ne wajen gudanar da wato ainihin al'amura na gidajensu da ɗaukan ɗawainiya ga wato ainihin iyalansu, ko ka ce ainihin su sayayyu ne a kan ainihin iyalansu. Qawwamuna 'ala ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa bima faddala Allahu bihi ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Was-salihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi ma hafiza Allah. Wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji' wadribuhunna. Kaga inda ya kawo, idan muka duba a ƙarshen inda Allah ya kawo darajar ya mace, kaga ya ce kada a dake ta, kada a daki mata. Yadda aka kawo salo na menene dukan mace, ba a ce a dake ta anyhow ba, sai Allah ya kawo idan kai namiji kaga kaza kayi ya gagara, kayi wannan ya gagara, to aka ce ka fara nasiha. In kai nasiha bai yi ba, don ganin darajar matan fa. Kaga wani don rashin ganin darajar ya mace, idan ya tashi dukanta zai daki fiskan don ya ɓaci gaba ɗaya, wanda kuma wannan illa ne a musulunci. Wannan musulunci bata bari ba, Qur'ani bata yadda da dukan mace a fiska ba. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Wala tabridul wajha", ya ce kada ku duki fiska. Duk inda za ku daka, amma kada ku taɓa fiskan mace. Domin me yasa? Wani idan ya ga matan za ta kubce mishi, ya san dai ko kama a ce saki uku ne zai auku, to sai ya balle mata ko kunne ko ni fiska, shikenan ta zamanto handicap. To irin wannan ɗin babu, mutum ya duba darajar ya mace, matsayin da Allah ya bata, Allah ne fifita ta. Na farko a bada nasiha, na biyu a kaurace, na uku sai aka zo maganar duka. Sannan Annabi ya yi mana sharhan ayan, ya ce kada a daki me, kada a daki fiska. To saboda haka wannan ayan ma yana nuna darajar me, darajar ya mace, matsayin ya mace. Idan ba mu manta ba, muka ce ainihin su mata ai su makarantan yara ne. Har yanzu muna duba ainihin darajar mata. Domin me yasa? Mata ne suka kawo muka yawa kaman haka. Yanzu in ba mata za mu cika masallacin nan? Mun san dai ita ainihin Hawwa'u an halicce ta ne daga hakarkari na Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci Annabi Adam, ya zo ya busa masa rai, daga baya ya zo ya halicci Hawwa'u ta gefensa. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ai a cikin ainihin Ƙur'ani, idan muka duba karkashi: "Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min rajulin wa unsa, min zakarin wa unsa, wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ilan lita'arafu, inna akramakum indallahi atqakum." To kaga a Suratul Nisa kuma: "Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi halakakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha." Az-zawju a nan ai daga shi Annabi Adam din ne, sai aka halitta mishi matansa. Yace: "Batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa." Hakan nan sai ya wasa a cikin doron duniya, aka cika tsakanin maza da mata. Kaga aka hayayyafa makil Hawwa'u da ainihin Annabi Adam da Hawwa'u, su biyu aka sokar da su. Sanadiyan cin itacen da suka yi, Allah ya fidda su daga cikin ni'imarsa, sannan ya kawo su duniya. Shi yasa suka cika gaba ɗaya. Wato a sai ita mace tana da daraja. Shi yasa wasu malamai suka ce, wani malami yake sharha, ya ce ainihin mace za ta zamanto uwa, mace za ta zamanto ainihin kanwa, mace za ta zamanto adda, mace za ta zamanto kaka, mace za ta zamanto abunan yar uwa, mace za ta zamanto mai taimakawa miji ko jin ɗaukan ɗawainiyansa. Ya ce haka yadda ya fassara menene almar'atu shine wannan gaba ɗaya. Za ka ga wani lokaci mace tana da tausayi. Idan muka duba mata, za ka ga mahaifiyarka tana nan a raye, abinda za ta yi maka, za ka ga duniya kan babu wanda zai yi maka. Amma waɗanda suke da ɗan tausayi, waɗanda suke da, sai ka ga su mata ne. Za ka ga mace sistanka ce, wato ainihin yayarka ce, Amma za ta yi maka kusan kamar wani abun da mahaifiyarka za ta yi maka na ɗiban kyawa. To saboda haka a sai ita ya mace tana da daraja. Wani lokaci akwai ran da za ta zamanto mahaifiyarka, akwai ran da za ta zamanto ‘yar uwarka, akwai ran da za ta zamanto kanwarka a cikin dukkan wato ainihin nau'i. Wato kuma akwai ran da ya mace kuma za ta zamanto ita ce mai ɗaukan ɗawainiyar gidanka. Za ku haɗu sai ta ɗauka ɗawainiyar gidanka. Wato bi ma'ana wani lokaci za ta iya ta yi ma shefe ne, wani lokaci za ta iya ta tufatar da 'ya'yanka, ta saya musu ainihin takalma ko riga da sauransu. A sai ya nuna su matan su ma suna da daraja, suna da ainihin matsayi a cikin musulunci. A sai wannan yana nuna mana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a nan gaban, ya ce akwai mutane guda uku wanda kai namiji idan ka riƙe shi. Na farko ya ce akwai ‘ya'yanka guda uku da kuma ‘yan uwanka guda uku. Wayannan ‘ya'yanka guda uku nan ina nuna maka daraja da ɗumbin lada wanda za ka samu wajen horar da ainihin ‘ya mace. Annabi ya ce idan ka ba wa ‘yarka tarbiyya, ta tarbiyyantu, ka aurar da ita, ka sake ɗaukan wata ka ba ta tarbiyya ka aurar da ita, ka sake ɗaukan wata ka ba ta tarbiyya ka aurar da ita, to wannan mutum fa insha Allahu Allah zai baka aljanna. To kaga wannan a sai ta gefen mace tana da daraja. To ina ne inda aka ce namiji don ka yi guda uku za a baka aljanna direct, ko a aya ko a hadisi? Sai dai hakkin ɗa namiji za ka ba da. To a sai ya nuna kenan a sai mace tana da daraja, tunda dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata a cikin hadisinsa. To wannan yake sake nuna ko da ‘yar uwarka ce ka ba ta tarbiya, ta tarbiyantu, ka aurar da ita, tana da wannan bonus ne. A sai yan uwa matan nan suna da matsayi da daraja a cikinmu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana, banda ayoyi wanda muka yi ta kawo su. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa waye ne mafi abokin da za ka iya zama da shi? Ake tambayin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ummuk. Qila summa man? Kala ya ce ummuk. Kila summa man? Ya ce ummuk. Kila man? Ya ce ummuk. Sai summa, summa abaka ko abuka. To kaga dama a ka'idan masu nahu dun summa man aka ce sannan waye, sannan in aka zo da summa, to wato abun ya dan jima kenan, abun ya dan jima. Ka san conjunction haka yake, wa wa wa, kaga shi yana hadawa ne a take, amma in shi summa ya zo litakhir ne, amma ya hada jumlan baya da na gaba, amma ana magana din wannan din ya dan jinkirta. To saboda haka yana nuna summa abuka, sannan sai mahaifinka. To wa aka daraja nan? Mahaifiya. So nawa aka kira? So uku aka kira. Shi uba fa an kira so ɗaya. To anan Allah subhanahu wataala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya girmama mace, ya nuna matsayin mace a nan ya fi namiji. To sai ya nuna cewa su mata ba abun wasa ba ne, ba abun renawa ba, duk da dai su suna da menene, nisfur rajuli, su rabin namiji ne, amma su ma suna da daraja, inda Kur'ani ta nunnuna wurare daban-daban na darajansu da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda ya nuna ainihin darajansu a wurare daban-daban. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya karrama ha yanzu mata ta gefen wato ainihin auratayya. Duk da dai ba mu kawo ayan ɗazu ba, ya ce wa min ayatihi an halaka lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Kaga wannan babun nikah yake ko? Amma yana nuna matsayin ya mace. Kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa litaskunu ilaiha, domin ka samu nisuwa da ita. A sai duk abin da zai baka nisuwa a sai yana da daraja. Ha? Yanzu mutum In ka kira mutum ka ce masa ya kwana bai da ko naira da ya kwana da kuɗi, wanne zai fi so? Kwana da kuɗi ko? Ya nuna kuɗi yana da me? Yana da daraja. To kaga annuqud lahu sakina. Shi kuɗi yana da ainihin nutsuwa na musamman a ciki. Shine wani ya ce ainihin a rayuwa ba tare da kuɗi ba, rayuwa ne kuntatacce. To hakan nan mu kuma sai mu ce rayuwa ba tare da mace ba, rayuwa ne kuntatacce. To saboda haka ya nuna cewa a sai mace tana da daraja akan a gun ɗa namiji, tana da matsayi da daraja a gunshi, tunda abu ne wanda zai bashi mai nisuwa. Amma inda a ce domin ta tada mishi hankali, wa zai yi aure? In kalma ya zo da tashin hankali, wa zai nufi mace? Kaga babu kenan. To wannan yana nuna cewa su mata suna da ainihin daraja na wato ainihin musamman, wanda mu ɗin mu sani. Duk da su jahiliya a lokacin sun yi ƙoƙari dai su kaskanta mata, wasu har suna binne mata. Za a binne ya mace da ranta. Za a binne ya mace me da ranta, tana ji tana gani. Za ka ga uba zai ɗauka ‘yar shi ya binne ta. Don me zai binne ta? Ƙur'ani ya gaya mana. Don me yasa? Don kada ya ɗauka ɗawainiyanta, don kada ya samu abun kunya, don kada ya yi kaza. Shi yasa suke haka. To amma da Allah subhanahu wataala ya zo ya faɗa yi. Domin me yasa ita ainihin ya mace wajibi ne mutane su riƙe su a matsayin suna da ainihin matsayi gun Allah subhanahu wataala. Sannan kuma a ƙarƙashin wannan yana daga cikin matsayin ya mace, malam, za ka auri ya mace amma ita za ta zamanto maka mai gadi. Wannan matsayi ne ya kai haka. Baka bata ko naira, baka bata komai, amma matsayi da daraja irin nasu. Ita ya mace za ta yi ma gadin gida, za ta yi maka menene, za ta ba da tarbiyyar yara. Domin me yasa? Da yawa daga cikin mazaje ba su zama a gidajensu. To saboda haka wani ba zai san ma me yake faruwa ba, sai dai in ya dawo a bashi labari. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Ya ce dukkanku masu ainihin kiwo ne, wato ku makiwata ne. Kamar yanzu a samu gainako ya samu shanu a bashi yana kiwo, shi me zai yi? Zai ƙoƙari ya kai shanu inda zai ci abu mai kyau, zai yi ƙoƙari ya ga dai shanu bai salwanta daga hannunsa ba. To haka kuma mutum shi mai kiwo ne. Kaga ce wa rajulun ra'i fi ahli baitihi, shi namiji shi mai kiwo ne a ainihin iyalansa na gida. Sai ce ainihin mace, wal mar'atu aka ce a nan, ita ya mace kuma ita ma za a tambaye ta abin da ta yi kiwo. Ra'iyatun fi, ya ce ai ita ya mace kuma tana yin kiwon ainihin dukiyar mijinta da 'ya'yanta. Sannan kuma ya ce ai ita ma za a tambaye ta dangane da abin da ta yi kiwo. A nan sai ka tambaye kanka, yanzu idan ka auri ya mace, ka ce mata, sai ta ce maka to ita ba za ta ɗauka ɗawainiyan wasu abubuwa ba sai ka ba ta kuɗi, banda wasu abubuwan da suke na wajibi za ka yi su, wajibinta ne ta baka naka. Kaga babban ne shine aka ce zuwa makunci. Sauran wasu abubuwan ne kaga ihsani ne. Kaga sai tana da daraja a gabanka. Shi yasa kaga yanzu a ce in mutum ya saki ya mace ta zubar mishi yara takwas, zaka ga yana tafiya hanya yana magana shi kadai. A sai faqada maza, faqada sakina. Ya menene, ya rasa menene, nisuwa. To kaga sai wannan din yana nuna cewa a sai ya mace tana da daraja. A menene? A ɗakin menene? Ɗakin mijinta. Kuma shi mijinta ya ga darajanta. Wallahi mu riki ainihin matan nan suna da daraja, yadda Allah ya faɗa da kuma yadda Annabi ya faɗa. Saboda haka ita ya mace ka riƙe ta gamgam a matsayin tana da daraja.
Domin me yasa wani zai ɗauka yana wulakanta ƴa mace, ganin cewanta kamar ita ba ta da daraja? Tunda aka ce nisa'un, wasu aka ce daga mantuwa ne kalmar nisa ya fita. Malaman Larabci suka ce kamar daga kalmar mantuwa, kamar yadda aka ce insan, kamar matan ɗin ma kamar haka. To saboda haka wani sai ya ɗauka hakan, ba haka ba ne. Mutum ya ɗauke su suna da daraja, amma mutum kuma ba zai daidaita su matan kuma da mazan ba. Allah ya riga bambanta. Yanzu ko gujin agogojin gado, ai da lokacin jahiliya mata ba su gado, sai dai a gaje su. Sannan mata ba a zuwa a yi tsada da su gujin sadaki, sai dai a saye su a kasuwa. Yadda za ka je ka saya doya ko menene, haka za ka je ka ce wannan nawa ne, ka bada. To amma da Musulunci ta zo, ai ta yi bayani, ai ta yi bayani. Kaga gujin gado ma ya yi bayani: lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun, walin nisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun. Kaga wannan duka ya nuna yadda namiji shi yake da ainihin rabon gado a cikin abin da mahaifinsa ya bari, ko mahaifiyarsa, ko ‘yan uwansa na jiki wa'anda ya dace ya gaje su. To haka ita mace ma tana da ainihin rabon gado a gujin abin da mahaifinta ya bari, da kuma abin da mahaifiyarta ta bari, da abin da ‘yan uwanta wanda ta dace ta gaje su, ita ma za ta yi gadon ɗin. Wannan yana daga cikin darajar da aka samu su. Ha yanzu Allah subhanahu wata'ala yana faɗa mana wajen ganin darajar ƴa mace. Ai Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, wato ku yi zamantakewa, wato kyakkyawan zama, yadda Musulunci ya tsara a yi zamantakewa da ainihin mata domin ganin mai darajansu. Menene in Musulunci ya ce a ba da ainihin zamantakewa da mata, ashiruhunna bil ma'ruf, shine a ciyar da su, a tufatar da su, a ba su mahalli bil ma'ruf din. Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka darajar su anan, wa ashiruhunna bil ma'ruf. To Allah subhanahu wataala ya faɗa haka. To saboda haka yana daga ciki kuma abinda Allah subhanahu wataala ha yanzu ya kawo a gujin ɗaukaka ainihin daraja na ƴa mace da kuma matsayinta. Kaga ainihin sadaki, kaga ainihin saki, mutum zai yi saki da ba ka'ida. Allah subhanahu wata'ala ya zo ya sa ka'ida. Sannan kuma waliyai da suna danne ainihin mata, wanda za a ce mace ba ta da ‘yanci, ga miji shi zai so ya dawo da matarsa, amma sai waliyai su ce ba za ta koma ba. Ainihin Allah subhanahu wataala ya ce wala ta'dhuluhunna. Ai to kaga ainihin Allah subhanahu wataala ya ba da ainihin umurni anan, kada su waliyai su taru, su yi taron dangi, su ainihin hana mace ta koma gidan mijinta. Me yasa Allah ya faɗa haka? Ba su da daraja ne? Don darajansu, matsayinsu a cikin Musulunci, su ma suna da ainihin daraja. To saboda haka yan uwa, su mata suna da daraja kamar yadda dai na faɗa, suna da daraja da yawa, wanda inda aka aje su a matsayin iyaye, matsayin yan uwa da sauransu, wanda muka ce maganan ɗin ba zai kare ba, wanda kuma yana ga tun ɗazu dai gashi dai ayi min signal cewa minti 5 ne, ina ga kamar ya kare ko. To saboda haka ina ga na gaba dai insha Allahu dan uwa zai ci gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To Allahu akbar. To wannan shine Ustaz Nuhu Buba, wanda ya karantar da mu akan wato matsayin mace a addinin Musulunci. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Kuma shine treasurer na wannan Hisba da kuke gani, wato wayannan bayin Allah da suka ba da rayuwansu domin ɗaukaka addinin Musulunci. Daga cikin ayyukansu kuma ga ɗaya shine muke yi dinnan, yana daga cikin ayyukan 'yan Hisba. Sannan na biyu, idan akwai wanda bayi da lafiya, ko nashi ko ɗan uwansa, idan kana neman taimakon jini, sun ba da jinin su fi sabilillahi domin ceto bayin Allah. To wannan duk yana daga cikin ayyuka na wannan Hisba da kuke gani. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Sannan wato wanda Zai ɗaura wannan karatu a yanzu shine wato Ustaz Isa Ciroma, wanda shine sakatare na wannan Hisba ɗin da kuke gani, wato sarkin rubutu, wanda duk abin da ake buƙata to su ne suke rubutawa. Malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba da ladan aiki. To kuma zai ci gaba da wannan karatu, shi ma yana da mintocinsa 25.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي مصطفى صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, muna jaddada yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da kaddaransa muka haɗu a ɗaya daga cikin gurare da ya fi daraja a gidan duniya, wato masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ingantacce, hadisi na Aba Huraira, Allah madaukakin sarki ya kara masa yarda, ya ce: "Wa majtama'a qaumun min baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa haffatuhumul malaika wa zakarahumullahu fi man indahu." Ko da ban fassara hadisin ba, hadisin da yana magana akan ainihin irin wannan taruwa da ainihin falala da yake tattare da wannan taruwa. Akwai falaloli guda huɗu a cikin wannan hadisin. Don haka muna fata Allah madaukakin sarki ya ainihin datar da mu cikin samun wannan falalan. A bayan nan, shi maudu'i da ainihin shi ɗan uwa Malam Nuhu ya fara gabatarwa, maudu'i da yake magana akan matsayin ƴa mace a addinin Musulunci. A farko, a wajen, yana da kyau a yi ta'arifi, a san wace ce mace, wace ce mace, sa'annan kuma wace ce mace, sa'annan wace ce mace a lokacin jahiliya, sa'annan kuma zuwa Musulunci kuma ya ainihin ya canja ya zamar da mace. Wannan duk abun da karatun yake buƙata a samo daga cikin karatun. Idan muka lura, shi Malam Nuhu ya yi bayani, ya gaya mana ta'arifi na mace. Daga cikin malamai akwai wadda ya yi bayanin cewa ita ƴa mace uwa ce, sa'annan ƴa ce, sa'annan ƴar uwa ce, sa'annan kuma inna ce, wato alhala ya findo, sa'annan kuma goggo ce, wato ainihin za ta ɗauki goggo. To idan muka lura da wannan ta'arifi, ya bayyana mana wace ce mace a ta'arifi. To sa'annan Allah subhanahu wa ta'ala, kamin zuwa Musulunci, Allah madaukakin sarki ya gaya mana ayoyin Kur'ani da dama wadda ainihin rayuwa da mata suka tsinci kansu a cikin jahiliya, pre-Islam, kamin Musulunci. Rayuwa da mata suke ciki, suna cikin rayuwa ne na kaskanci kuma na kunci. A cikin Suratul Takwir ko kuma Suratul Kuwirat, Allah madaukakin sarki yake cewa: "Wa idhal mau'udatu su'ilat."
Idan aka tambaye ƴa mace akan menene aka binne ki, kaga bayanin zai fita. Ita ƴa mace a jahiliya, ainihin su Larabawa, idan mutum ya haifi ƴa mace, yana ɗauka cewa hersum ya kama shi, ko kuma zai samu kaskanci, ko kuma yana tsoro nan gaba kar ya ji kunya, ko kuma yana tsoro kar ya talauce, ko kuma yana tsoro idan ya zo aurar da ita kar ya kasa. Sa'annan sai suka juyar da kwakwalwansu cewa yanzu idan suka haifi ƴa mace, ba su da ainihin wani solution sai dai su binne ta. Ƴa mace da rai sai a binne ta kamin Musulunci. Kaga wannan ainihin tunaninsu ya yi muni kuma ya saba da dalili na hankali, ballantana dalili irin na addinin Musulunci. Sa'annan a zuwan addinin Musulunci, Allah Maɗaukakin Sarki sai ya canja. Bayan nan aya na cikin Suratun Nahal, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Wa iza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim yatawara min alqaumi min su'in ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab ala sa'a ma yahkumun." Allah Maɗaukakin Sarki ya ce idan aka wa ɗayansu bishara da ƴa mace, zalla wajhuhu muswaddan, sai fiskansa ya ainihin yini ko ya kasance muswaddan, baki kirin, yana bakin ciki. Muswaddan, yana bakin ciki, yana ainihin bakin ciki, fiskansa baki kirin kuma yana bakin ciki. Ainihin ma sai ya zamanto yatawara min qaumi, yana ɓoye mutane, yana ɓoyewa ga ainihin mutane, saboda ainihin Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi ƴa mace. Min su'in, saboda ainihin sun ɗauka cewa ƴa mace abu ne na muni. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi musu bishara a kansa. Shin zai riƙe abun bisa kaskanci, ko kuma ainihin zai binne ta, ya binne ƴa mace, ya binne ta da turɓaya? To Allah Maɗaukakin Sarki ya ce hakan nan aikin da suke aikatawa, hukuncin ya munana, tir kuma da abun da suke aikatawa. To bayan nan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labari yadda mata suka sinci kansu kamin Musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam da zuwan addinin Musulunci, Allah Maɗaukakin Sarki sai ya juyar da lamarin. A cikin Suratun Nisa, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Ya ayyuhal ladhina amanu la yahillu lakum an tarisun nisaa karha wala ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'di ma ataytumuhunna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'ala Allahu fihi khairan kathira." Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayanin cewa a lokacin jahiliya mata rangama ne, ana gadansu, ana mai da su. In mace ta rasu a family, za a duba ainihin wa ya rage babba daga cikin familin, sai ya gaje ta, sai ya aure ta, duk da abun da mijinta ya bari ya mallaka ga baki ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki sai ya shigowar Musulunci, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kira ainihin muminai da cewa, "Ya ayyuhal ladhina amanu," ya ce, "Ya ku waɗanda suka yi imani." Kaga kira ne, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi amfani da ya harafi na kira, ayyuha munada ko ayyu munada, sa'annan ha kuma harafi ne na tamdi. Ya ayyuhal ladhina amanu, amanu silatul mausul. In ka duba ya ayyuhal ladhina amanu, ya ce la yahillu lakum, baya halatta muku, an tarisu, ko kuma barai halatta muku ba, an tarisun nisa'a karha, ku gaji mata da tilas, ku gaje su da tilas. Allah Maɗaukakin Sarki ya hana wannan. Musulunci ya ba su ‘yanci ta wannan ɓangare. Da ainihin ba su da ‘yanci, gadansu ake yi. Musulunci sai ya haramta, ya hana. Yanzu ainihin mace tana da ‘yancin kanta, ta auri wadda take so, ainihin bara a gaje ta ba. Har ma sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya musu gado, ya sanya musu gado kamar aya na 10 ko na 11 har zuwa na 12 na Suratun Nisa, ya yi bayanin gadanya, ya sanya ainihin mata, maza, mata, maza, kowa ainihin ya samu gado. Sannan bayan nan, bayan kaskanci na ainihin jahiliya, shigowar Musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi na Abu Sa'idin al-Khudri, wanda Imamu Abu Dawud ya kawo hadisin cikin littafinsa na Abu Dawud, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Man ala thalatha banatin aw thalatha akhwatin aw ukhtaini aw bintaini fa addabahunna fa ahsana ilayhinna fazawwajahunna falahul janna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya reni, ya kiyaye mutuncin ƴa mace, ya rene ta, ita ƴa mace, ‘ya'ya mata guda uku, wanda ya ba su reno, ya ba su tarbiyya nagari, ya tarbiyyantar da su, ko ‘ya'ya ‘yan uwansa, ko ‘ya'yansa guda uku, ko kuma ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce au ukhtaini, ko kuma ‘yan uwansa guda biyu, au bintaini, ko kuma ‘ya'yansa guda biyu, ya ba su ladabi irin na addinin Musulunci, ya kyautata musu kamar yadda Musulunci ya yi umarni, sa'annan ma har ya aurar da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sakamakonsa shine falahul janna, aljanna ya tabbata masa. Kaga a nan Musulunci, kamar yadda malam ya faɗa, akwai hadisi da ya yi maganan cewa wanda ya kyautata wa ‘ya'ya maza uku, ko kuma ‘yan uwa maza uku, ko kuma ‘yan uwa maza biyu, ko ‘ya'ya maza biyu. Akwai hadisin da ya bayani haka, sai ‘ya'ya mata suka samu wannan falala, wanda kuma in ka duba matsayi ne wadda suka samu na musamman a ainihin Musulunci. Sa'annan har wa yau, ‘ya mace a jahiliya ana gadanta, kamar yadda muka faɗa, ita ragama ce, Musulunci sai ya sanya musu gado. A zahirin fassaran ayan gado, in aka zo rabon gado, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Yusikumullahu fi auladikum lizzakari mislu hazzil unthayain, fa in kunna nisa'an fawqa isnataini falahuma thulutha ma tarak, wa in kanat wahidatan falaha nisf, wa li abawayhi likulli wahidin minhuma sudus." Haka ayan yake ko? Falahunna thulutha ma tarak, ko? Na'am. To in ka ɗauki sigan ayan, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Yusikumullahu fi auladikum lizzakari mislu hazzil unthayain." Mu tsaya a wannan gaba kawai. In ka duba ya ce, "Lizzakari mislu hazzil unthayain." Ainihin namiji yana da kwatankwacin rabon mace biyu. In an ba miji, idan aka ba shi naira 10, ita mace tana da naira 5. Amma fa naira 10n shi nan mace za ta zo ta cinye. Abun lura a nan, idan mace yake da shi na aure, idan ‘ya'ya mata yake da su, idan ‘yan uwa yake da su, za su cinye rabon shi nan, su kuma rabonsu suna keɓance da shi. Idan muka lura, idan mutum ‘ya mace ta gaji dukiya, a ce wanta shine waliyinta, sa'annan aurenta ya taso, waliyinta wantan nan shi zai shouldering duk aikace-aikacen aurenta, shi zai saya mata komai cikin rabon sannan ga baki ɗaya, ita kuma rabonta tana keɓance da shi. Haka kuma in ka ɗauki macen aure, Allah Maɗaukakin Sarki sai ya yi musu rabo kashi-kashi. Za ta gaji ubanta, za ta gaji ‘ya'yanta, ko za ta gaji mijinta, sa'annan duk nauyinta yana kan mijinta. Kaga wannan duka falala ne wadda ainihin matsayi da Musulunci ya keɓantawa mata da shi. Amma Turawa da rashin adalci sai suka ce har yanzu suna neman gender equality. Wanda in ka duba Musulunci aikace ayyuka na alheri, Allah Maɗaukakin Sarki sai ya daidaita mata da maza. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba." Allah Maɗaukakin Sarki ya ce duk wanda ya aikata aiki nagari, ya ce min zakarin, daga cikin maza, aw untha, ko mata. Allah ya haɗa su duka. In namiji ya yi aiki mai kyau, za a ba shi lada 10, ita ma mace in ta yi mai kyau, lada 10 za a bata. Wani adalci ya fi wannan? Sa'annan akwai wani waje, wajen ainihin biyayya ga iyaye, Allah Maɗaukakin Sarki sai ya fifita ‘ya mace akan miji. Malam ya kawo mana aya a Suratul Ahqaf. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Wa wassainal insana biwalidayhi ihsana, hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana." Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, mun yi wasiya ga mutum ga ainihin ya kyautatawa iyayensa. Waye da waye iyaye? Uba da uwa. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya keɓe uwa daban kuma, ya ce hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce jatumarsa ta ɗauke shi cikin wahala. Dukanmu nan haka ne. Wa wada'athu kuma kurha, ta sauke cikin, ta haife shi kuma cikin wahala. Bai tsaya daga nan ba, Allah Maɗaukakin Sarki sai ya sake cewa ainihin matsayi, ya ce wa hamluhu wa fisaluhu, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Da ɗaukan cikin da shayar da shi har a yaye shi, ya ce wata 30 ne, in ji Allah Maɗaukakin Sarki. To don haka in ka duba wannan aya, wajen biyayya ne ga iyaye, amma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fitar da ayan a fili. Annabi ya mana bayani. Annabi yake cewa, wane ne ya fi cancanta ga mutum ya kyautata abokantaka da shi? Malam ya kawo hadisin ko? Yake cewa ummuka. Faƙala ummuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mai tambaya ya sake tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, summa man? Qala ummuka. Ya ce sa'annan wane ne? Sai ya ce jatumarka. Ya sake tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce summa man? Annabi ya ce summa ummuka, sa'annan jatumanka. Ko ba summa a wajen ne? Kala ne ko?
Kila summa man.
Summa man. To a ƙarshen sai ya ce summa man, ya ce summa abaka. Kamar yadda malam ya ce, malaman li'irabi sun sa nahu a me? Harful adaf littartibi wa tarahi. Na jeranta zance kuma ya zo ne a jinkiri, ba irin wawun nasak ba ne ko fa'ul adaf, shi ba haka ba ne. Ya zo amma yana jinkirta magana. Littartibi ya jeranta shi, amma wa tarahi da kuma magana ya zo a jinkiri. Uba ya zo sai da aka kira jatuma sau uku, sai aka kira uba, ya zo kuma da summa. Mun gane ai. To a nan mata sun samu matsayi na fifiko wajen ɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fifinta yi wa uwa biyayya, ya fi ba da ƙarfi akan ma jatuma biyayya akan uba. To kaga wannan matsayi ne da uwa ta samu, ba ainihin irin wa'yancan wa'yanda su in yaro ya kai shekaru 18 ma zai iya kai uwarsa ko ubansa kotu, ya je ya kalubalance shi, ba haka ba? To Musulunci kuma sai ya fifita ta, ya ba ta cewa tana da matsayi wajen ainihin biyayya fiye ma da uba. Annabi ya kira ta sau uku, sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan har wa yau wajen ainihin kula da gida, wajen kula da gida, wajen ba da tarbiyya, wajen ainihin kiwo ga ainihin family. Kamar yadda hadisi malam ya kawo shi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulu an ra'iyatihi, war rajulu ra'in fi ahli baitihi, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kowane mutum za a tambaye shi akan abun da ya kiwata. Za a tambaye namiji akan ainihin kiwonsa, wato akan iyalan gidansa. Haka kuma ita mace za a tambaye ta akan ainihin a iyalan gidan mijinta, ya ta ba su tarbiyya. Kaga a nan tarbiyyan ya tafi haka da haka. Yadda za a tambaye miji akan tarbiyyan ƴaƴa, ita ma mace za a tambaye ta. Sa'annan minti 5. A nan mun ga sun samu ainihin daidaici wajen ainihin ba da tarbiyya. Sa'annan akwai abun da mata suka samu maza ba su samu ba. Farko, idan ka duba addinin Musulunci, Allah cikin hikimansa, a Musulunce daraja da falala da mutumin da ya yi shahada yake da shi daban yake.
Wanda ainihin ya yi shahada ko ya rasu a fagen fama, ko abokan gaba saboda musulunci suka kashe shi, falalan daban ne. To wacce ta soma shahada a musulunci mace ce. Mace ce, Sumayya bintu Khayyat, Ummu Ammar ibn Yasir, ba haka ba? Sumayya ce ta fara shahada. Wannan kaga mata sun riga sun samu wannan falalan, wanda ainihin su ne suke da wannan falalan. Haka Allah Maɗaukakin Sarki ya so. To wannan matsayi ne na musamman mata sun samu. Sa'annan idan muka duba, akwai wani falala. Allah Maɗaukakin Sarki cikin hikimansa, Annabi sallallahu alaihi wasallam farko da ya ga mala'ika Jibrilu a garul Hira, da ya dawo gida, wane ne farko wacce ta fara imani da shi? Nana Khadija. Kaga wacce ta fara gaskata Annabi, ta yi imani da Annabi, mace ce. To don haka mata suna. Sa'annan a Hajjatul Wada, Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wasiyoyi da ya ce, "Istausu bin nisa'i khaira," ya ce ku yi wasici na alheri ga mata. Sa'annan Nana Maryam, Allah Maɗaukakin Sarki a surorin Kur'ani 114, yadda Allah ya sa akwai Suratul Yunus, Suratul Ibrahim, ba haka ba? Suratul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya yi akwai Suratul Maryam. Ko ba haka ba? Allah ya yi akwai Suratul Maryam. Kaga maganganu da Turawa suke yi shirmen banza ne, ba su san menene Musulunci ba. Musulunci ya fi ba mata matsayi da inci. Musulunci, sa'annan kuma Musuluncin da ya zo sai ya mai da mace ta zamanto abu ne wanda ake kulawa da shi na musamman. Ayoyi na Kur'ani akan hijabi da sauransu, ana neman a kula, ainihin a kula da mace na musamman. Misali, in ka je kasuwa layin 'yan gwari, ka samu an fere gwanda, wannan ya sa gwandan a tire, kuda yana bi. Wannan kuma sai ya sa a leda, farin leda, kuda baya binsa. Kun gane? Ya sa shi a farin leda, kuda baya binsa. In ka zo kai mai siya, wanne za ka siya? To misalin matanmu Musulmai da matan kafurai, Allah haka ne. To don haka Musulunci ya ba mata daraja wajen ainihin namiji an ba shi musamman ya sanya kula, ya lura ga ainihin tarbiyyan 'ya mace. Mun ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ainihin koro da hadisai. Sa'annan Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mata ainihin shakikai ne ga maza. Kuma haka ne, shaka'ikur rijal, ba haka ba? Ai mala yayi mana bayani, Nana Hawwa'u an samo ta ne daga jikin waye? Annabi Adamu alaihi salam. In babu Nana Hawwa'u, ba a iso kanmu ba. Da Annabi Adamu alaihi salam kawai, babu Nana Hawwa'u, mun ga ai zancen daban ne, wanda ko ban faɗe shi ba, kwakwalwan kowa zai tuna ya abun zai tafi. To don haka Musulunci ya ba mata matsayi, suna da matsayi sosai, wanda ainihin babu addini ko kuma addini wadda ya ba mata matsayi da ya kai addinin Musulunci. Don haka mata suna matsayin iyayenmu, ‘ya'yanmu, ‘yan uwanmu, sa'annan suna kasancewa yafendonninmu kuma goggonninmu. Don haka mata a riƙe su hannu bibbiyu, a ba su kuma ainihin matsayi da Musulunci ya ba su. Allah subhanahu wa ta'ala, ina ga lokaci ya yi ko? Ya datar da mu, ya sa abun da na faɗa daidai, Allah ya haɗa mu cikin ɗumbin ladansa. Abun da kuma ya zo bisa kuskure, ni ne na yi kuskure, wannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya yi min gafara. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
To, Allahu Akbar, wannan shine Ustaz Isa Ciroma, sakatare kuma wanda yake na Hisba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka masa da alkhairi dangane da wannan karatu shi ma wanda ya zuba mana. To, kamar yadda malam ya ce, akwai Suratun Nisa, abin nan, a Maryam a cikin Alkur'ani mai girma.
To a cikin Alƙur'ani gaba ɗaya ba matan da ake kiran sunanta kuma sai Maryam. Dukkan matan duniya ba wanda Allah ya kira sunanta ƙarara sai ita Maryam ita kaɗai. Kamar yadda cikin maza kuma sai Zaidu, to haka cikin mata kuma sai Maryam. Kenan ashe mata suna da matsayi, addinin Musulunci ya ɗaukaka su, ya darjanta su, ya mutunta su, ya ba su dukkan 'yanci da ake buƙata. Kar ku bi kururuwan Turawa da suke cewa "What a man can do, woman can do even better." Wannan ba gaskiya ba ne. Wannan ba haka ba ne. Wato shi Musulunci koyaushe idan aka bi shi za a ga shi ne ya ba da 'yanci ɗin nan, kamar yadda su malaman nan suka gabatar. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi. To wannan wato sannan abin da yake na gaba sai ta'aliki wanda Ustaz Hamza Sa'id Bakari wanda zai zo ya gabatar mana da ta'aliki na minti 10. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba malam nasara wajen wannan ta'aliki da zai gabatar mana. Akaramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على هادي الأمين المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Jama'a masu girma, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A gaskiya wannan karatu yadda ya fito, malaman nan suka yi taron dangi suka baza karatu a wannan masallacin. To gaskiya ban ga wani sako da ya rage na faɗa wadda ba a faɗe shi ba. Sai dai kullum kamar yadda Imamun Nasa'i rahmatullahi alaihi yake cewa, duk lokaci da aka ce ka ce wani abu, to ka yi ƙoƙarin cewa komai kankantar abin da za ka ce ɗin, saboda akwai ranan da za ka nemi ka ce wani abun ba za a baka damar faɗin ba. So wannan damar shine zai sa watakila in maimaita abin da suka faɗa, domin maimaitawan ba laifi ba ne. Sanar kuma watakila in faɗi wani kalma da watakila zai iya tunatas da mu abin da wasu 'yan propaganda na duniya suke sukan Musulunci da shi. Idan muka duba a maganganu da maluman nan guda biyu suka yi mana, Allah ya saka musu da gidan aljanna. A gaskiya za mu fahimci cewa 'ya mace daraja da addini ya bata, babu wani halitta da yake da irin wannan daraja ɗin. 'Ya mace fa a farko ita ba a yarda da cewa ita ma mutum ba ce. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya maida ta, ya bata insaniya, humanity, ya bata insaniya. Allah ya ce, "Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu." Da ba a ba su gado, gadansu ake yi. Allah ya ce, "La yahillu lakum an tarisun nisa'a karha," bai halatta ku gaje su. Sai Allah ya ce kuma a ba su gado. Da aka tashi ba wa mata gado, za ka ga maza da suke cin gado kusan an kusan shoulder da shoulder da mata. A duk wani kaso mai gwaɓi za ka ga Allah ya kawo mace a ciki. Annisfu, ka ɗauki rabi, akwai furudul muqaddara guda shida wadda Ƙur'ani ya ambata. Daga cikin ashabul furud gaba ɗaya, waɗanda suka fi yawa a ashabul furud za ka ga mata ne. Ka ɗauki annisfu, rabi, a cikin rabi namiji guda nawa ne? A cikin masu cin rabin gado namiji guda nawa ne? Namiji guda ɗaya ne, shine azzauju kawai. Amma duka in ka ɗauka akwai albintu, akwai bintul ibn, kaga mata ne, akwai al'ukhtu shakika, kaga mace ce, akwai al'ukhtu li'ab, kaga mace ce. Mata guda huɗu, namiji guda ɗaya ne kawai. In ka zo arrubu'u, rabin rabi kenan, to za ka ga mace tana ci, miji yana ci, kaga an raba babin guda biyu.
In ka zo as-sumunu, mace ita kaɗai ce a gwajar, babu mai cin wani komai banda ita. In ka zo as-sulusani, za ka ga akwai 'yan uwa shakikai mata, akwai 'yan uwa li'abbai mata, sanar sai suwaye? Kaga sai kuma bintul ibn, ita ma tana daga ciki. Kaga waɗannan suna daga cikin waɗanda suke cin gado. In ka zo as-sudusu, akwai uwa a gwajar, haka ne? Akwai bintul ibn a gwajar. Saboda haka a sai kenan mata suna daga cikin waɗanda addini ya mutunta su, ya kimanta su. Kuma ma za ka ga wani abun haushi, waɗanda suke ce right na mace, suke claiming na wato nema wa mace right nata, suna cewa addinin Musulunci bai ba wa mata dama ba. To zan tambaye ku, addinai guda uku a duniya manya. Akwai addinin Christianity. Ina ga a duniya babu lungun da ba a san Kiristanci ba. A Bible, daga Genesis to Revelation, ina nufi daga Bible na farko, Standard Version, zuwa New Standard Version, zuwa King James, zuwa Catholic Witness Bible, zuwa International Version, zuwa New International Version, zuwa dukkan wasu Bible da ka sani an buga a da ko a yanzu, ka kawo aya ɗaya da ya ambaci gado na mace. Ka kawo aya ɗaya a cikin addinin Christianity da aka ambaci a bawa mace gado. Babu bayanin gadon mata a Christianity. Kenan addinin Christianity da addinin Musulunci, wanne ya yi wa mata adalci? Musulunci. Suka yi claiming cewa addinin Musulunci ya ce mata su zauna a gida, wa karna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Suka ce addini ya kakaba mace a gida, ai a barta ta fita ta sha iska. To jama'a, shikenan, mu yanzu zuwa leburanci da muke yi, don aka ce matanmu su je su yi leburanci, mu mun yarda su je su yi leburancin, za mu kwanta su kawo su girka. A musu adalci? Ba a musu adalci ba. A sai kaga addinin Musulunci mutunta mace yi? A'a, ya ce kar ka bar matanka ta fita ta zama ballagaza, bakar ashana ko na gari, shaddan kasuwa, albasan kan titi, fulawar kan juji. Sai aka ce ka riƙe matarka a gida don abu ne mai kima. Gold, zabarjadi, lu'lu'i da sauransu, a ina ake sakawa? In an saka a cikin akwati, za a samu wani summa a ɗaure a cikin summa, a cikin akwati, a akwatin a cikin ɗaki, a ɗakin ma a can cikin lungu, saboda kimansa. Shi yasa aka kimanta mata, sai aka ajiye su a gida, ba wai domin an rena, domin an wulaƙanta su ba ne. A sai addinin Musulunci ya mutunta mata. Duk da haka, Allah Tabaraka wa Ta'ala a matakai na aikin lada guda 10 da Allah ya kira, Allah Tabaraka wa Ta'ala sai da ya sanya mace da namiji tare. Da ya ce innal muslimina, sai ya ce me? Wal muslimat, wal mu'minina, wal mu'minat, wal qanitina, wal qanitat, har ya je zuwa wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirati, sai ya ce dukkaninsu matan da mazan, a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. A sai kenan mace tana da daraja. To kuma a duniya kakaf, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da imanin mai imani gwajar idan aka gan shi yana mutunta mace. Annabi ya tabbatar da ha'incin mai ha'inci idan aka ga yana wulakantar da mace. Annabi ya ce la yakhunu hunna illal kha'in wala yukrimu hunna illal mu'min. Babu wanda yake kiman, yake wulakantar da mata, yake wulakanta su, sai dai wanda yake kha'ini da bai san waye addininsa ba. Babu kuma mai darajta mata, mai kimanta su, sai dai mummuni. A wani riwaya illal karim, sai mai karamci. Saboda haka ‘yan uwana, a sai mace tana da daraja, tana da kima, tana da mutunci. Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya mana su waɗannan iyaye mata, matanka ce, sai ka mata hidima, sa'annar kuma ka a duk da haka kuma aka ce ka rarrashe ta ma a gida. Kai za ka je in ta yi rashin lafiya, kai za ka nema mata magani.
In tana bukatan karatu, kai za ka kai ta makaranta. In tana bukatan tufafi, kai za ka tufatantar da ita. Amma aka ce duk da haka kar ka manta su waɗannan mata ɗin suna da wato khuliqna min dhil'il a'waj, an halicce su daga kashi mafi karkata. In zahabta tuqimaha kasartaha, in ka ce sai ta mike zaka karya ta, wa kasruha talaquha. To kenan ana cewa ko da ka ce ta ɓata maka rai, ta ɓata maka rai, to sai ka zo a haba uwar gida, haba kaza, kuma ka bata hakuri akan ɓata ma rai da ta yi. Wani irin daraja ne sama da na addinin Musulunci? ‘Yan uwana, a sai za mu fahimci cewa ita mace aba ce mai daraja. To me yasa aka sanya wannan maudu'i don a tattauna a kai, ‘yan uwa? Saboda su uwaye mata, kamar yadda iyaye na malaman nan suka ce, duk lokaci da aka ce mace, to ana ganinta ita ce makaranta na ‘ya'yayenta. Lokaci da aka ce makaranta babu karatu, yara za su tashi babu tarbiyya. Jama'a, muna ganewa? Duk lokaci da aka ce makaranta babu karatu, yara za su tashi babu tarbiyya. Saboda haka uwa tana bukatan kulawa na musamman don ka samu tarbiyyar al'umma. Yau idan aka samu ‘ya'yayenmu mata, kannenmu mata, iyalanmu, iyayenmu suka lalace, to da ikon Allah yaranmu ma tarbiyyan zai lalace. Da waɗannan kalmomin nake cewa aqulu qawli haza wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa likaffatil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine Ustaz Hamza Sa'id Bakari, wanda ya gabatar mana da ta'aliki na wasu mintoci. Allah ya saka masa da alkhairi. To bari in gaya muku ɗaya daga cikin ayyukan mata. Kun san kowa yana da ofis. Maza suna da ofis, mata ma suna da ofis. To kuma duk wanda ka shiga ofishinsa, in dai ba shi ɗin ba ne, ba za ka iya ayyuka da yake yi ba. To daga cikin ayyukan da mata, wato Allah ya ba su wannan ofis, akwai renon yara. Akwai wani bawan Allah, irin fitinannun mazan nan, kun san akwai su ko? Idan aka ba shi baiwar Allah, ya yi ta fitinanta, ya tsokane ta ta nan, ya yi ta cin mutunci. Yana da matarsa, wata rana ya dinga irin wannan abubuwan. To ta haifu, haifuwan bai daɗe ba, da ya matsa mata, ya matsa mata, sai ta ajiye mai jinjiri, sai ta yi tafiyarta gidansu. Ya ce ki je. Shi ya ɗauka zai iya wannan ofishin, ashe ba zai iya ba. Ta tafi can da dare, yaro ya kama kuka, ina nono babu. Ya zai yi da yaro yanzu? Ya rasa, ya ɗauka ya aje yaro sai kuka. Can sai ya fita, sai ya tafi gidansu matan, ya kwankwasa, ya sallama. Baban mata ya fito, yaya? Ya ce ga na kawo. Ya ce a'a, to ai kace ta tafi, to ai ta tafi, yanzu sai ka san yadda za ka yi da yaro. Yi ta ba da haƙuri. Ta ce a'a, wannan fa ba zai yi ba. Shikenan da sai rungumi yaro kawai, sai kama kuka. Yaro na kuka, shi ma yana kuka. Saboda ha a nuna masa a sai tana da daraja, tana da mutunci. Da aka kar ka wulakanta matanka, tana da amfani, ta dafa ma abinci. Yanzu duk girman mutum mace ce ta haife shi. Duk wani wanda kaga yana zuwa ana ranka daɗe, ana honorable, ana excellency, to mace ce ta haife shi. Da aka kar ka wulakanta mace, baka san wa za ta haifa ba. Yanzu malaman nan da suka karantar da mu duka mata ne suka haife mu ko? Kuma an amfanu. Ina ji dai har duniya ta tashi yanzu wani ya ji abin da bai taba ji ba, kuma wani ya ƙaru. Saboda haka mata suna da daraja, suna da mutunci, suna da abubuwa da yawa wanda Allah ya keɓe su da shi, wanda mu ba mu da shi. Don haka sai mu ba su darajan da Allah ya ba su. To kuma wannan shine ƙarshen wannan karatu. Insha Allahu gobe za a ɗan yi hutu. Jibi ranar Alhamis za a gabatar da irin wannan muhabara a masallaci na nan hanyar Mai Harot, inda Abubakar Sharif ko yake gabatar da limanci. Insha Allah ana gayyatan kowa da kowa a wannan guri. Allah maɗaukakin sarki ko ƙasa da shi ko? To kusa da L1, gidan Alhaji Ahmadu L1 ko? To ina ga dai in an zo wurin za a aje ɗan agaji ma wajen nan wannan kwana, saboda duk wanda ya je gurin ba zai samu rikicewa ba. Waɗanda suka zo wannan karatu muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya mai da kowa gidansa lafiya. Lada da ake ba waɗanda suka zo suka yi karatu da waɗanda suka saurari karatu, ya Allah muna roƙonka ka ba mu.
Bukatunmu na alkhairi, ya Allah, wanda muka ambata da wanda ma ba mu ambata ba, Allah kai ka halicce mu, kafi mu sanin dukkan bukatunmu. Ya Allah, ka biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi. Wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, ya Allah, muna roƙonka ka zaunar da ita lafiya da sauran ƙasashe na al'umma musulmai. ‘Yan uwanmu da ake kashewa a Falasɗin, ya Allah, muna kai kara zuwa gare ka, muna ainihin wato tawassuli da dukkan ayyukanmu na alkhairi. Ya Allah, ka taimaki bayinka na Falasɗin. Ya Allah, ka taimaki bayinka na Falasɗin. Ana kashe mata, ana kashe yara, ana kashe mazaje, ana kona dukiyoyi, kuma akan zalunci kawai. To ya Allah, kai ka halicci wayannan bayin Allah, komin su a gare ka yake, kai ne mai bada taimako. Ya Allah, ka taimaki wayannan bayin Allah. Ya Allah, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.